Gaskiya da gaskiya.
Wai malam ya sai malam ko? Wai na ga sai kallo na kake so kake lalle lalle sai ka kwakulo muni na.
Ni in ga muni a nan? A yara ba da. Ai babu shi ma balantana a gan shi. Wannan idanuwan na ba su taɓa ganin muni a wannan fuskar take ba.
Gaskiya ina godewa Allah da Ubangiji ya bani kai a matsayin miji. Ina alfahari da haka sosai.
Ni gaskiya ba a gaya min haka ba. A hakan ina tsoho, ina wani kyau a nan?
Tsoho ko? To na ji tsoho. Amma dai tsoho mijin yarinya, da haka kai ma ka zama yaro. Kaga za ka wuce kwanan gidan ko?
Ya subhanallahi. Ai ke ce in aka daka taki sai mu bar garin nan ma ba mu je ba. Ban san na zo ba.
To.
To yanzu dai sai dai mu ɗauki next step.
Eh, sai mu yi U-turn ba?
Yau wani gaba sai mu shiga tunda mun riga mun wuce nan gurin. Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa. Ya na ga baka shigo da jakarka ba.
Tana mota.
Amma dai ba sake fita za ka yi ba ko? Tim shi kenan. Na fuskanci ma kamar kana jin yunwa, bari in je in zubo mana abinci dan ni ma ban ci komai ba tun da ka fita.
Bismillah.
Kawo kula.
Bashi, bashi, bashi. Ba na buƙata. Zauna. Abin da na ya gajiya da ni, wanda har zai iya sa ni na kasa cire hulata da kaina. Wanda kika yi ya fi nawa gajiya. Da haka ba na buƙatar agaji. Kuma ni namiji ne. Ina da ƙarfi. Na jure wahala. Da haka zan iya sabin kaina.
Na zuba maka abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na jawo kaina. Abdul, wannan wani irin yanayi muke ciki da ni da kai? Yau a ce safiya ta yi ba mu zauna muka yi irin shirin da muka saba yi ba kamar yadda muka saba yau da gobe. Sannan ga shi ka shirya kana ƙoƙarin fita, abincin da na dafa baka ci ba. Ko me yake faruwa ne? Me kake nufi?
Zara, bai kamata mu ta juya maganan nan ba. Kin fi ni sanin abin da yake faruwa daga jiya zuwa yau a cikin gidan nan. Domin abin da kika aikata ya sanya muka samu kanmu a cikin wannan al'amarin, ke ce kika yi shi ba ni ba. Kuma kin bani mamaki idan baki manta ba. Daga sanda na aure ki zuwa yau, babu wata rana da na taɓa kai ki unguwa kika dawo da kanki sai a jiya. Wannan ya tabbatar min da cewa kin canja hali. Kin canja daga yanda na san ki a baya. Kuma hakan ya tabbatar min da cewa wani gurin kika je ba inda na kai ki ba. Domin gidanku na kai ki, kuma nan kika gaya min za a yi biki, kuma ban ga alaman biki ba. Na dinga kiran ki a waya. Wayar ki ba kya ɗauka. Na dawo gidan nan na zo na tarar wayan babu kowa. Kuma aka tabbatar min da cewa babu wani abu da yake da alaƙa da wannan biki ko haihuwa a cikin wannan gida. Ina kika je? Biki gaya min ba. Babu wata gamsasshiyar hujja sai alaya kawai kike min. Ta ya zan samu nutsuwa? Matar da na aura nake fatan Allah ya sa na zama ni ne sanadin shigar ta aljanna. Kuma ta ɗauki wani layi. Ya zan samu nutsuwa? A matsayina na musulmi, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da nake ƙoƙari na yi gana yi koyi da irin tarbiyyar da addinin musulunci ya ba mu ta hanyar koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu Allah ne da kansa Ya faɗa masa, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsayartar da kanku da iyalanku daga shiga wutar jahannam. Kokari na kenan, na ga ke ma na kuɓutar da ke, biki shiga wuta ba kin shiga aljanna. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i da Miraji, a guraren da ya kai ziyara an buɗe masa gidan wuta. Da ya dawo yana ba wa sahabbai labari a cikin abubuwan da ya gani na tashin hankali. Da aka buɗe masa gidan wuta, kin san su waye suka fi yawa? Mata ne suka fi yawa a cikin gidan wuta. Me yasa haka? Da sahabbai hankalinsu ya tashi, suka tambaye shi me mata za su tseratar da kansu daga shiga wannan wutar. Yace su zauna a gidajen mazajensu, kar su fita su ga maza, maza kar su gansu. Wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin da mata za su bi su tseratar da kansu. Ta yaya zan so matata ta fita gari kowa iganta? Ka riƙa ganin mutane wasu suna kallonta. Ta yaya ba zan so in tseratar da ke daga cikin dandazon mutanen da za su zamanto makamashin shiga gidan wuta ba? Idan kika ɗauki wani layi sai in samu nutsuwa, hankali na sai i kwanta. Ta yaya zan dawo daidai? Zara, wannan shine halin da nake ciki daga jiya zuwa yau, kuma kin san haka.
Don Allah, na roƙe ka ka yi haƙuri. Na maka alƙawari wallahi irin haka ba zai sake kasancewa tsakanin ni da kai ba don Allah.
Shikenan, ba buƙata take kuka ba. Buƙata take fahimci abin da nake gaya miki. Ki ƙoƙari ki gyara dan Allah kar a kuma. Fata na yanda rayuwar mu ta taso cikin soyayya da kulawa mu ci gaba haka. An fahimce ni? Yanzu links ɗina ina kyautata zaton suna cikin jakata. Kin ga dama jakar ban shigo da ita ba. Tana cikin mota, barin je in ɗauko sai ki zo.
Ko na raka ka ne?
A'a. Mota yanzu ta gama gasuwa. Bar ni yanzu in je in tashe ta, in ɗauko links ɗina na dawo. Sai mu fita lokacin a natse, sai ki ɗan taka mun shi kenan sai in tafi office ko ba haka ba?
Shikenan, bari in je in wanke fuska na.
Kuma zan da in ɗan ci karin kumallon safe. Aga call. Muna gida ɗaya kina kira na. Cika rigima. Assalamu alaikum. Hello? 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 Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Zuhra. Tun ɗazu ake jiran ki.
Na'am.
Me kike yi ne? Ki zo mu tafi don Allah.
To ba kai nake wa kwalliyan ba ko ban yi kyau ba ne?
To wai ke kina buƙatar kwalliya ne? Shi mai kyau mai ba su da wani kwalliya. Dama can a kwalliyan ki kika zo. Ba na so makara ne.
To shikenan. Ina so wayana ya ɗan yi caji. Kaga ban da caji.
Cajin wayar ana yi har baya ne? Na ga wayar nan take full take 100%.
Ta cika?
Kin fi ni sani ai. Kawai dai kina so ki bata min lokaci.
Shikenan. Miji ai na gama shiryawa na yi kyau? Na gode.
Kin san wani abu? Kawai tasirin ƙaunar da nake miki yasa kawai nake yaƙi. Zan bar ki ki je unguwar da kwata-kwata hankali na bai kwanta da ita ba. Allah ya sani. Kin san duk lokacin da aka ce da ni za a fita, ni fa ina cikin tashin hankali.
Haba Abdul, tun jiya fa mun riga mun gama wannan maganin da kai, menene na dawowa da shi yanzu? Zan je gida ne fa na gaishe da Umma da Abba. Kana tasowa daga gurin aiki an jima ka dawo ka ɗauke ni, me a ciki?
Shikenan.
To ka yi dariya.
Na yi ha ha ha. Mu je mu je, ɗauki mayafinki.
Shi kenan.
Ga jaka. Zara.
Kai za ka riƙe min jaka? Ka fa min dariya.
Zara. Zara. Zara.
Na'am. Hello, ka ɗauko wasu. Ka dawo? Abdul, menene kuma abin da ya faru? Na ga yadda ka fita ba haka ka dawo, me yake faruwa ne?
Abin da ya sa na dawo, ba zan iya zuwa mota ba ma, ba tare da na samu amsa abin da nake nema ba yanzu. Abu ɗaya nake son sani, shiga ki ɗauko min wayarki.
Wayana tana cikin ɗaki. Na ba da ita caji a nan gidan.
Abin da nake son sani, ina wayarki take?
Haba Abdul, wai menene yake faruwa? Yanzun nan fa muka gama da wannan kes ɗin ka fita ne, me kuma za ka dawo ka turɓune fuska kana wasu maganganu? Wayana na faɗa maka na ba da ita caji a gidan nan, menene na kuma wannan tambayoyin?
Dama a gidan nan muna kai caji makota? Suna da abin cajin da a nan gidan babu shi?
Abdul, ko dai zargina kake yi ne?
Baya ta haihu, alamu sun nuna cewa wasu abubuwan da ke gaya min ba gaske ba.
Na fahimci kamar kana ƙoƙarin yanke igiyar soyayyar da yake tsakaninmu da farin cikin da muka daɗe muna ginawa. Me yake faruwa Abdul? Ka manta irin alƙawarin da muka yi wa juna? Ka manta irin soyayyar da muka yi ta tabbatar mana da auren da muka yi? Menene yake ƙoƙarin faruwa Abdul?
Assalamu alaikum. Wayyo! Allah na.
Babban Allah, me yake faruwa da girmanka da kamalanka ka dinga ihu sai ka ci ƙaramin yaro?
Ki haƙuri. Kar ki ga laifina. Na yi matuƙar samun firgici ne. Kin ga fa abin da na gani. Tsaya. Gashi. Gashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsaya, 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 tsaya. Baiwar Allah. Kin taɓa ganin madubi kuwa? Kin ga yadda zanen idon ki yake? Kin ga yadda Allah ya kyautata halittar kar hancinki? Kin duba kin ga yadda bakin ki ya tsaro? Bai miki kaɗan ba, bai miki yawa ba. Kin ga yadda Allah ya kyautata zagayen halittar fuskarki? Kina fi gode masa kullum? Bisa wannan ni'imar da ya miki. Ta yaya masoyi ba zai rikice ba? Shi isa wanda ya aiko ni ya ce idan ya samu wannan, in Allah ya samu raba rayuwa daga nan har lahira, rasa ki ba ƙaramin masifa ba ne, tashi hankali a tattare da shi a rayuwarsa. Ina zai saka kansa? Dan Allah ki tausaya.
Ban fahimci me kake nufi ba. Kuma saƙo kuma waye?
Abdul ne ya aiko ni. Dan Allah ki duba. Ki karɓi soyayyarsa dan Allah dan Annabi. Ina jin tausayinsa idan bai same ki ba.
Waye kuma Abdul?
Gashi. Ga Abdul ɗin. Ni ne. Ko da kina san ban isa ba. Ni talaka bawan Allah. Ba ni da komai. Da Allah dai na dogara. Ni laifina na ga kyakkyawa. Na bayyana.
Shekara da shekaru wannan hanya ta ce. Kullum sai na tare ki na ga zuwanki makaranta da dawowarki da dukkanin sauran motsinki ina gani. Ina ta wahala. Na rasa yadda zan yi na bayyana. Tun wasu lokuta har kawo yanzu. Mutuwa zan yi. Ba zan faɗa abin da yake cikin zuciyata ba. Ki duba ni dan Allah.
Shikenan. Ka yi addu'a Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi.
Allah? In Allah ya da wannan alkhairin. Kai, zan fa iya samun karɓuwa fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni fa ban tafi ba. Dan Allah ki daki zo ki bani amsa in samu nutsuwa.
Zahara, wallahi ban taɓa sani baki da hankali ba sai yau.
Me ya faru kuma?
Ke yanzu dan Allah daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki? Eh?
Me yake faruwa?
A'a. Tambaya ta ma kike ko? Oke, tambaya ta ma kike, baki ma san me kika yi ba ko baki san me yake faruwa ba. To wannan da na gani a bakin ƙofar gidan. Yanzu ke dan Allah dan Annabi inda hankali ina zaki kai wannan dan Chabros din? Ai daga ganin sa dan Chabros ne. Ina ke ina shi? Eh? Ga inda ni nake hango miki amma inda ke kike hanga daban? Dan Allah dan Annabi ina wannan mutumin, ina Alhaji Modi? Ai kin san Alhaji Modi yana gaba da shi. Ana nuna miki ga inda zaki je amma ke kina baudewa? Ki wa kanki faɗa wallahi.
Ni ko kin ga ban ga laifinsa ba. Kawai sai na ji ya kwanta min a rai daga gani ɗaya.
Ni dai wannan mutumin ba san shi nake ba, kuma ba na son in sake ganin shi ya zo bakin ƙofar gidan nan. Ni Alhaji Modi nake so. Kuma shi zaki aura da izinin Ubangiji. Saboda haka ki tashi kawai ki je ki sallame shi ya tafi. Dan kin san Alhaji Mode ya kusa ya zo gidan nan. Yana dab da shigowa cikin gidan nan. In ko ya zo ya samu wannan bawan Allah a ƙofar gidan nan, ransa sai ya bace. Ni kuma ba zan so ransa ya baci ba. Dan ba za ki sa ransa ya baci ba.
Haba Anti Karima, me yasa kike haka? To yanzu idan ban so shi ba, waye kike so na so?
Alhaji Mode. Shi za ki so. Shi nake so ki aura kuma shi za ki so. Ga inda za ki je ki ji daɗi, mu ma mu ji daɗi. Amma ki rasa wanda za ki bi sai wannan mutumin ɗan Chabros? To ba na so. In ban da ɗan yau, ga inda kake so ya je ya ji daɗi amma shi baya gano wa kansa. Yana ya fi so ya je ya jajibo wa kansa wahala. Ga gidan daɗi, ki kai kanki gidan wahala.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ah. Barka zuwa.
Barka.
Ah. Alhaji, ko kai ka zo da wannan motar ne?
Lafiya?
Taka ce?
Mota ta ce mana.
Dan Allah da gaske taka ce?
Ban gane ba.
Idan ba gani gaskiya za ta fi kama da ni ne, za ta fi dacewa da ni. Dan Allah wata alfarma za ka min. Da yake na zo gurin masoyiyata ne, to yanzu nan za ta fito. To ka ɗan taimaka ka bani aro idan ta fito ko da ɗan raka ni ne idan ta yi, mu ɗan yi ko da selfie ne sau ɗaya na san zai ƙara mana kima.
Malam da Allah dakata. Wannan me haka ne? Okay, to na gane ka.
Ka magana ni? To alhamdulillah.
Wato ku ne irin barayin nan masu sacewa mutane rim ɗin mota ko?
Me kuma ya kama magana sata?
Barawo ne kai, barawo ne.
Ni ne ɓarawo?
A'a.
Barawo ne kai. Ya bare ko barawo ne wannan.
Ɓarawo kuma? Sai dai in kai ne ɓarawo.
Ni ɗin Zara?
Eh, an faɗa maka waye kai.
Ni Alhaji Maude? Ina da billions of naira amma ki dubi ido na ki ce min barawo?
Oh, wai daman kai ne Alhaji Maude?
Bare kuwa, ni ne Alhaji Maude.
To ai ni ban ma san kai ne Alhaji Maude ba. Saboda da na san kai ne Alhaji Maude, wallahi ba zan ɓata lokaci na ba ina ma magana da kai. Abdul,
Ina jin ki Zara.
ka yi haƙuri don Allah, a madadinsa ina baka haƙuri.
Ba komai.
Kuma idan babu damuwa za ka iya dawowa gobe?
Me zai hana? Tun asuba in kina buƙatar zuwa na sai in zo mana Zara.
Ka tabbata?
Insha Allah. Na gode Zara.
Bye.
To Zara, na gode. Alhamdulillah masha Allah. A Alhaji ni zan zabura dan ba zai yi annisa'i ta tafi kuma tsaya a gaban arrijali neman muzurai ba. Assalamu alaikum.
Kar ka saki mu ƙara haɗuwa da kai. Wannan yarinyar ni za ta yi wa haka? Duk garin nan kowa ya san ni, amma ni za ta watsa wa ƙasa ido.
Sahara.
Na'am, anti.
Wai menene dogaranki da kika yi akan makalewa Abdul?
Soyayya mana.
Soyayya? Soyayya fa kika ce. To ba wannan magana. Saboda yanzu ba a yayin soyayya. Maganan kuɗi ake yi.
Anti, ya kamata a ce ki sani da talaka da mai kuɗi duk na Allah ne. Sannan ni a nawa tunanin babu babban farin ciki a duniyar nan irin kai rayuwa da wanda yake son ka kuma kake so. Amma ke na ga gaba ɗaya kin kasa fahimta, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ba komai kuɗi yake yi a cikin rayuwar duniyar nan ba.
Wa'azi zaki mun? Na ce wa'azi zaki mun? To na san da wannan. Na san da wannan, baki isa ki mun wa'azi baki. Ana nuna miki ga inda zaki je, kina nuna wa mutane ga inda ke zaki? Da me wannan bawan Allah ya fi wancan? Eh? Ga inda zaki je ki huta. Okay, bakin ciki zaki mana? Na ce bakin ciki zaki mun? To ina so in sanar miki wani abin da baki sani ba. Idan yayanki ya yi jinkirin turo mana kuɗi, kin san a ina muke samu? A jikin Alhaji Modi. Kuma sanin kanki ne, kin san dai ba za ki haɗa wannan Abdul naki da Alhaji Modi ba. Ya fi shi komai, yana da arziki. Inda za ki je ki ji daɗi, mu ma mu ji daɗi. Amma saboda mugun hali irin naki, kike so ki mana bakin ciki, to baki isa ba wallahi. Na ce miki baki isa ba. Haka kawai mutum ya zo ki zo ki ci mutuncinsa, ki wulakanta shi akan wani wanda ma bai ma san darajar kansa ba, bai da abin da zai baki? Me yake da shi? Kika zo kika bata mishi rai? To ni yanzu tashiwa zan yi in je in same shi in bashi haƙuri. Dan na san kin bata mishi rai kuma ya tafi da bacin rai. Ban san abin da zai biyo baya ba a wannan tafiyar nasan da yayi. Mara hankali kawai. Baki isa ba wallahi. Me za ki jawo bakin ciki?
Wallahi ya iya murmushi.
Karima, abin da nake so da ke gaskiya, duk abin da kika san cewar na kashe ma yarinyar nan, a tattaro min abina gaba ɗaya a damun da shi.
Na shiga uku. Alhaji, haba Alhaji. Dan me kaga na taso na zo da kaina? Saboda fa in baka haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ai Alhaji, idan ka yi haka ai kaman harkan karanta ce na.
To ya za a yi saboda Allah da kimata da mutuncina amma a dinga nema a maida ni ƙaramin yaro?
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka kara haƙuri. Wannan yarinyar ka san karamar yarinya ce. Ɗanyen kai ne take fama da shi. Amma in Allah ya yarda wallahi zan shawo kanta. Wannan abin da take za ta daina in Allah ya yarda. Haba Alhaji, ai ka fi ƙarfin nan. Alhaji, an ban da abunka da me wancan yaro ya fika? Ba abin da fa ya fika da shi. Alhaji, kai ne fa on top. Ba abin da wannan yaron zai nuna maka Alhaji, ai ni kai ne ma ba zan damu kaina ba. Wallahi ka sha kurminka, insha Allah zan yi mata magana. Kuma wannan abin da take wallahi za ta daina. Ka yi haƙuri.
Shikenan. Mu gani a ƙasa wai ana biki a gidan sukari.
Insha Allah za a gani kuwa.
Shikenan, ba komai. A dai kula gaskiya.
Ba komai Alhaji.
Kada irin haka ta sake faruwa.
Na gode sosai. To Alhaji, zan tafi.
To shikenan, ki gaida gida ko?
Alhaji, wai na ce na mota.
Karima, Karima. To aikin san yanzu lokaci ne na cashless policy. Babu kuɗi yanzu, sai dai in transfer zan miki.
Alhaji, na san haka ne, ba a rasawa. Ai kuma za a rasa ku da shi ba.
To, ɗan duba. Ga wannan.
To Alhaji.
Ba komai, amma dai da Allah a kula.
Ba komai. An gode Alhaji, ba matsala, in Allah ya yarda. Zai mata faɗa, ka sha kurminka.
Shikenan.
To zan tafi.
To shikenan, ki gaida gida.
Sai an jima. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kwana?
Allah ka rufa min asiri.
To menene da na gaishe ki Zara? Ni iya wannan alfarman ma da aka min. Aka ce na zo. Ai ta isa in yi gaisuwa.
Kuma dai mene ya kamata na gaishe ka idan kwana? Wai da mun da gaske ke za ka zo da sassafe?
Ya ba zan zo ba. Wane ne zaki bashi ofa ya kasa zuwa? Kowaye shi. Bari in gaya miki. Kin san kuwa a masallacin unguwar nan ne sallar asuba?
Wannan masallacin na bayan gidanmu?
Tun ƙarfe 3:30 na baro gida. Na taho, na zo ana buga sallar asuba. Aka yi ta lazimi ana gama sai na ga gari ya washe sai na baro masallaci na fito. Na taho nake ta jira wannan lokaci ne. Kuma gashi Allah ya sa wuri ya cika.
Allah sarki. To ya kake?
Wani irin sanda zuwa?
A kwana. Ina gaji.
Da ke gaisuwanka don Allah. Ke ba da ke nake ba. Kai wani irin maye mutum ne? Haka kawai da sanyin safiyan nan kai wa mana sammako? Waye gayyace ka? Haka kawai ka zo mana gida da sassafe? To bari ka ji in gaya maka. Idan kai ɗan halak ne, ba na so ka sake zuwa min gidan nan. Kar ka kuma tako kafanka ka zo min cikin gida. Kuma sanin kanka ne. Ka san dai matar soja ce ni ko? Mijina soja ne ko? To wallahi tallahi zan sa a kakkarya min yayan kafafuwan kan nan. Kuma in sa a batar min da kai. Ka san zan iya. Ba na so in sake ganin ka. Haka kawai ka doko wa mutane sammako?
Haba anti.
Ki rufe bakin ki, kar ranki ya ɓaci. Ka fita ka bar mana gida. Na gaya miki daga yau sai yau. Idan na sake ganin wannan Abdul ɗin a cikin gidan nan, wallahi ranki sai ya ɓaci. Za a gaya miki magana ba za ki ji ba, kin raina wa mutane hankali. To ba na son ganin shi. Ni jini na bai haɗu da shi ba, kuma ba shi nake so ba. Ga mutanen arziki, wannan alhajin da yake zuwa mai arziki ne, amma kin zo kina bin wani talaka, wallahi ya sake zuwa gidan nan ki gani. Sai na kakkarya mishi kafafuwa, sai in ga wanda zaki kula. Mara hankali. Ni kike jiran baki?
Gaskiya anti ban ji daɗin abin da kika mun ba.
Ni kike gaya baki ji daɗin abin da na miki ba?
Ƙwarai kuwa.
Amma me yasa ke baki da hankali ne? Yanzu dan Allah dan Annabi, ke ma bari in gaya miki wani abin da baki sani ba. Wannan ba gidan aure ne. Ba gida ba ne na masu zaman kansu. Akan wani dalili zaki bar wani kato da sanyin safiya ya shigo mana cikin gida? Akan wani dalili?
Anti abin da kika fahimta fa ba haka yake ba. Domin Abdul ni na bashi daman ya shigo kuma na ga da ya shigo a bakin gate ya tsaya, ba shigowa ya cikin ɗakin mu ba ko ya shigo falon mu, a bakin gate ya tsaya.
Na ji a bakin ƙofa ya tsaya, bai shigo cikin gida ba. Shi ne ba shi dama ya shigo mana da sassafe cikin gida? To ina so ki san wani abu. Yayanki aure yake so ki yi, ba soyayya ba. Kuma wannan da kika like mishi, na san akan cewa idan aka bashi nan da shekara 10 aka ce ya fito ba zai fito ba. Alhaji kuma fa ko awa 10 ne aka ce ya fito, zai fito da gudu. Amma kin wani like masa akan wani dalili? Me yasa ke ba za a gaya miki magana ki ji ba? Eh? To ba komai. Tunda haka kika ɗaukar ma rayuwarki, ki je ki yi abin da ranki yake so. Tunda haka kike so. Tunda ba za a gaya miki ki ji ba.
Shikenan.
Jikinki zai gaya miki kuwa nan gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Abdul, daman na zo na baka haƙuri ne akan abin da 'yan gidanmu suka yi maka. Abdul, ya na ga kamar baka yi farin ciki da zuwa na ba. Me yake faruwa?
Gaskiya ban yi ba. Saboda ni a tsammani na ba zuwa kika ki bani haƙuri game da abin da ya faru ba. Na yi tsammani kin zo ne ki bani amsa dangane da karɓar soyayya ta a gare ki.
Wai, kai me yasa ka fiye gaggawa ne? Ni daman can ai bakin ka nake yi.
Kina nufin kin karɓi soyayya ta?
Amsar ka faɗa.
Alhamdulillah. To ai biki gaya min ba. Ban ji kin faɗa da bakin ki ba.
To ai kai ma baka faɗa ba.
मैं तुमसे प्यार करता हूँ. Da Indiyanci kenan.
Aha.
Inni uhibbuki hubban shadida. Da Larabci ina son ki so mai tsanani. I love you. Ina son ki Zara.
Ni ma ina son ka.
Alhamdulillah, masha Allah. Yes! Sai aure.
Eh, yalla. Ina jin ka, yalla. Ina jin ka, yalla.
Assalamu alaikum.
Yalla bai, ai ga ta nan ma ta shigo.
Hello, yaya. Na'am.
Daga yau sai
Oh, yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ga baiwarka.
Yaya?
Alhaji, sako ya zo.
Nawa kika gani?
Ai Alhaji, kai ka san me ka sa ai ko?
A'a. So nake yi ki faɗa da bakinki, nawa kika gani?
500,000 na gani, Alhaji.
To alhamdulillah, kin san cewar mu in muka yi magana ba ma saɓawa.
Gaskiya.
Don haka na cika miki alƙawari. Yanzu ki ya rage ki cika alƙawari kuma.
Gaskiya ne, Alhaji. Alhaji, na gode. Na gode, alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kar ka ji komai, Alhaji. Insha Allah wannan yarinya ba za ta ba mu matsala ba. Ai kamun in fito daga gida ma sanda na dora ta kan hanya. Baka ga irin faɗan da na yi mata ba. Na yi mata faɗa sosai kuma na haɗa ta da yayanta.
Tunda na gaya wa yayanta komai, sanda yayanta ya kira ta ya ringa mata faɗa. Ya ma ce mata daga yau kar ta sake kula wannan Abdul ɗin. In ya sake ganin ta ta kula Abdul, wallahi ranta sai ya baci. Kai daga ƙarshe ma ka san me ya gaya mata? Ce mata ya ce ta fito da miji nan da sati ɗaya. Kuma ka san ba wani ƙarfi ne da shi ba. Ina zai samu kuɗin da har ma zai ce zai auren?
To ai ni ko da gobe aka ce ni a shirye nake. Tunda ba abin da nake buƙata a tare da ku illa a wanke ta kawai a kawo ta.
Kai ko ana sani. Alhaji, ai idan aka zo gidanka an zo gidan mai kuɗi. Wallahi ai ita ce da karambaninta ma wanda yarinya ba ta je, amma na san ta daidaitu yanzu.
To ba matsala. To na gode fa, sai mun yi magana ko?
Alhaji, na gode sosai.
To ba matsala insha Allah. Ko?
Alhaji. Ɗan na mota.
A Karima?
Na'am.
Karima kenan. 500,000 fa yanzu na saka miki. Amma sai kin sake ɗayar wani abu.
Alhaji, na san ka samu abin dai. Kashi ɗin ne ka sani.
To, bari mu baki ɗan wani ragowar canji na. Gashi.
To an gode. An gode, sai ka ji ni. Sai ka ji ni Alhaji, na tafi.
Karima kenan. To shi kenan.
Sai an jima.
An jima da yawa. Wannan ma ai so mun taɓa.
Har yanzu ina mamaki ta yadda na kamu da son ka cikin ƙanƙanin lokaci. Gashi kuma har ina ji ba zan iya rayuwa da wani a cikin duniyar nan ba in dai har ba kai ba ne.
Ni kuma ban yi mamaki ba. Ba don komai ba shine na san cewa komai na duniya yana jiran lokacinsa. Kuma yanzu lokacin ne yayi da dukkaninmu ni da ke muka samu muradin zuciyarmu. Sai dai kawai wani hanzari ba gudu ba. Wato abin da ya fi tayar min da hankali shine yanda aka yi na yadda na kamu da son kyakkyawa kamar ki.
Za ka fara ko? To na tambaye ka. Menene matsalar son kyakkyawa?
Inda gizo yake saƙar shine ita kyakkyawa ba ta mutum ɗaya ba ce. Duk sammakonka sai ka tarar wani ya riga ka zuwa. Kuma kana tare da ita sai kai ta ganin ana kawo maka ziyara. Sai ka kiyaye. Sai kuma an sami kyakkyawar amana. To amma alhamdulillah abin da ya ƙarfafa min gwiwa shine yarda da amincin irin ƙaunar da kike min. Na tabbata kowa ya ga haɗin mu ya san haɗin Allah ne. Allah ne ya ƙaddara miki yin soyayya ta gaskiya ta gaskiya.
Abdul, ni ba ma shi ne damuwa na ba yanzu. Babban damuwa na sharaɗin da yayana ya saka na cewa za ka aure ni cikin lokaci na. Abdul, za ka iya aure na cikin ƙanƙanin lokaci irin wannan lokacin?
Insha Allah wannan ba zai zama matsala ba. Duk da kasancewa ta ni ƙaramin ma'aikaci, amma akwai ɗan tanadi da nake da shi. Akwai adashi da muke mu, kin san an ce mai kurmin ido da wuri yake fara kuka. To zan sanar da shugabanmu a gurin aiki cewar to fa nesa ta zo kusa. Tanadin da nake yi lokacinsa ya zo. Saboda haka a tattara a bani kayana in samu in sunkuto kyakkyawan ka gidana, kar a samu matsala, kar a sha ni basilla.
Haka ne. To amma kuma ya za ka yi da kuɗin da Alhaji Maude ya babbani irin abubuwan da ya dinga siya min da sauransu?
A to tsaya. Ai kin taɓa gaya min cewa duk kuɗin da Alhaji Maude yake baki da siyayya da sauran abubuwa bai taɓa baki da hannunsa ba. Ita antinki ita yake bawa, ita matar wanki. To me na mana damuwa? Su je can su ƙarata, in ya tashi neman kuɗinsa ya nema a gurinta. Matata bata ci ba, bare kuma ni angonta ban ci ba. Da haka ni ba ni da damuwa, ni kawai zan karɓo saƙona in dai wannan ne sharaɗin yayanki, to insha Allah ni ban ƙi ko gobe a ɗaura aure ba.
To shikenan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Gaskiya da gaskiya.
Malam ya sai malam. Abdul ya sai Zahra. Masha Allah. Assalamu alaikum. Yawwa. Amarsa ta ango. Wai har yanzu Fuska a lallaɓe ba za a buɗe min ba an ga kayata. Na farga na siya na biya.
Ni kunya nake ji.
Ba zai yiwu ba. Ai na riga na siya na biya. Kai kai kai. Alhamdulillah, masha Allah. Kunya a yau? Yau fa ba wai ordinary Abdul ba ne. Abdul ne angon Zahra. Tun da na tafi, biki sha ruwa ba, biki sha lemo ba, biki sha yogurt ɗin ba. Gashi har na je na buɗe naman na fara saka nama.
Ni a ƙoshe nake.
Ƙoshi kuma? Ba zai yiwu ba na auro ki ɓulɓul da ke a ga kin fara zuƙewa a ce ban iya kiwo ba. A'a, duk da dai sabon yankan rake ne, gaskiyar magana a ci. Yanzu fa umarni nake bayarwa a matsayina na miji, ba wai a matsayina na ayan dai fahimta.
Tam, shi kenan. Ranka ya daɗe. Zan ci, amma fa za ka rufe idonka. Gaskiya kunya nake ji.
Na yarda na rufe. Na rufe. Ai dai sai ki.
Ina shi
To, nima? To.
Kuma duka.
Wane ne? Masha Allah. Amarya ta fara ƙosar da angonta a ranar farko. Ina godiya. Yanzu abin da za mu yi mu ci, mu tashi kuma mu je mu sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Ko ba haka ba? Sannan in ci gaba da jaddada alƙawarin da na ɗauka. In ci gaba da faranta miki daga nan har ƙarshen rayuwa, insha Allah. Ba rabuwa, muna haɗe. Yawwa, hikima. Masha Allah.
Daga zuwa ki sai ka ce ana horon ki zaki tafi.
Gara in tafi.
To shi kenan.
Ni kam. Mai gidan naki ne ba a ganin shi ne shi ango? Naga tun da na zo ko motsin sa ban ji a cikin gidan ba.
Wallahi ina ga ya fita ne ko ya fita bayan layi ne ko kuma dai tafi uzurrukan gabansa, amma dai na tabbatar ba nisa yayi ba dan da zai kira ni ya faɗa min. Mu je in raka ki.
Ba zancen shi tsaya nan. Ni ba ma ganin sa ma wani abu a wurina ba, wallahi tallahi ganin sa ba da bai dame ni ba, kawai dai ina faɗa ne kawai saboda kara. Wai ni kin san wani abu? Me ni fa abin yana bani mamaki. Yanzu ke in tambaye ki, duk wannan zumudin da kike ta yi wai zaki aure wannan mutumin dan Allah dan Annabi. Wai na ɗauka zan zo in ga katon gida zabgegen gidan da aka auro ki a ciki za a zaunar da ke a ciki, sai na zo na ga abun ba abun a gani ba. Yanzu dan Allah wannan abun da ya kama da akulki ne ko me ake cewa akulki ne ko me ne? Shi aka zo ka ajiye ki a ciki har kike wani tunkaho kike tunanin akan cewa kin yi aure? Wallahi kin ban kunya. Na rantse da Allah.
Anti, kwantar da zuciyarki ruwan sanyi. Ki san wani abu? Wato Abdul dai da kika gani. Ban aure shi ba dan wani gida mai kyau ko dan wata duniya ko dan wani abu. Ke kin fi kowa sani na aure Abdul ne saboda ina ƙaunarsa kuma na tabbatar shi ma yana ƙaunata. Bari ki ji in faɗa miki wani abu anti. Duk duniyar nan babu abin da ya fi daɗi Babu abin da ya fi komai farin ciki da kwanciyar hankali irin kirayi da wanda kike so da ƙauna, shi ma kuma yana miki wannan so da ƙauna. So don haka wannan gidan ni ji nake ma ya fi na.
Baki. Ana magana kina wani to kamin ki zo duniya na san da wannan, ni zaki ga wa soyayya? Yanzu dan Allah dan Annabi inda Alhaji kike aura, ai ba a irin wannan gidan za a zo a ajiye ki ba. Wannan yanzu wannan gida ne? Wallahi tallahi na tabbatar da shi kika aura. Na tabbatar wannan sai dai ya saki a cikin duniya. Wallahi gidan da zai gina miki zabgegen gida ne wanda kowa ya zo ya gani ya san kina cikin gida, kina cikin jin daɗi, amma kika zaɓi ki zo ki zauna a wannan wurin. To ni dai abin da zan gaya miki shine Alhaji Mode ƙofa yana nan a buɗe, duk lokacin da kika ji zafi ki mun magana.
Zara, ina so a sani wannan gidana ne, duk da cewa haya na biya, ni ke da ikon sakawa da kuma korar duk wanda na ga dama kuma a duk sanda na ga dama. Yawwa. Da haka matuƙar ana son zaman lafiya da ni, a fita a bar min gidana, domin gidana ne.
Shikenan.
Dakata. Ai ba sai ki min magana ba. Ya gama magana ai. Ba sai ya ce wai ke ki gaya min ba, wannan magana ka gaya min indirect. Ai gani nan ina tsaye kana gaya min a fiskata, ba sai ka ce ta gaya min ba. Gida to ina gidan a nan? Kai ke ganin wannan abun kaman gida. Ni a wuri na ba gida ba ne. In banda ma rashin ji irin tata. Me za a yi da nan? Wai har kana wani gaya mata wata gaya ba sai ka kore ni ba. Zan fita in bar maka gidanka. Ka ji? Get out. Banza aikin.
Zara, ki haƙuri. Wannan matar aure ce. Bayan da damar da zan ci gaba da yin magana da ita. Amma ki sani ba fa zan jure wulaƙanci ba. An yi man a can kuma a biyo ni nan inda nake son samun nutsuwa kuma a zo a ci mutunci na. Ba haifar ki ta ba balantana daga mata kafa. Na san wace ce ita. Da haka ki gaya mata kar ta ƙara zuwa gidana. In ba haka ba, in ta sake zuwa zan yi sukuwar sallah akan mutuncinta.
Kaga, shikenan. Ka nutsu. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ka kwantar da hankalinka daga zuwa jiya kuma sai ka fara fushi ni gaskiya ba na so.
Ki haƙuri. Hakan yanci na nema miki. Saboda idan wannan tana zuwa tana saka miki wasu wasi sai ta raunana soyayyar mu. Fi sabilillahi kin san ina son ki kuma kin san cewa za ki iya samun duk abin da yake nema na farin ciki a tare da ni.
Ka san dai ni ma ina son ka ko?
Na san haka Zara. Wannan shine dalilin da ya tabbatar da aurena da ke. Tsoho mijin yarinya ba shi da matsala. To yanzu dai a dama wani abu na je na ɗan min yawo na taho yanzu in ɗan ƙara tozali in koma kuma sai yanzu na tarar da wannan. So da yanzu rabin rago na sa a keta mana ina so a ɗan bararraka shi yau mu ɗan ci mai ɗan daɗi daɗi.
Allah!
Eh mana. Bari in koma. Bari in koma.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Bari in rufe ƙofa ta samu guri sai na dawo.
Bye bye.
Ban manta ba Zara. Zara ban manta ba. Tabbas ban manta ba Zara. Abu ɗaya ne dai kawai yanzu ya rage. Ina roƙon alfarma a gare ki. Da a wannan karan ki yi ƙoƙari ki gaya min gaskiya. Ina wayar ki take? In tana nan ki ɗauko. Idan har ba ta nan, a ina wayar ki take a halin yanzu?
Kamar yadda ka nema na faɗa maka gaskiya. Na yi alƙawari zan faɗa maka. Wayana jiya da muka je gidan biki, a can na yarda wayana. Tunanin idan na faɗa maka wani irin hukunci za ka yanke, shi yasa nake ta ɓoye maka ban faɗa maka ba. Amma ka yi haƙuri.
Komai in zan yi soyayyar Ce a kan gaba, ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira, biya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba, gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene yake ƙoƙarin faruwa? Me yake faruwa da mu? Assalamu alaikum. Gara. Na fuskanci kamar har yanzu kana fushi da ni ko? Abdul, kai fa mai ilimi ne. Bai kamata a ce irin wannan matsalolin suna faruwa a tsakaninmu ba. Ya kamata a ce ka fahimce ni kuma ni ma na fahimce ka, duk da ni dai na fahimce ka, amma kai ma ya kamata a ce ka fahimce ni don Allah. Wannan fushin da kake yi da ni, gaskiya ba na jin daɗi, kuma kai da kanka ka sha ka faɗa min cewa matar da mijinta yake fushi da ita ga makomarta a gurin Ubangiji. To yanzu idan na mutu a cikin wannan halin da nake ciki, menene makoma?
Na kasa gane abin da yake damuna. Ina ta tambayar kaina amsa. Na kasa samunta. Abin da ya fi bani mamaki shine yanda aka yi waya ta ɓata a gidan biki. Amma kuma namiji ne ya tsinci wayar, kuma yake da ƙarfin gwiwa ta ikirawo mijin mai wayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif.
Ya Allah, ya Allah, ka yafe min akan abin da na aikata. Tabbas ban taɓa tunanin wannan abin zai kai girman wannan matsalar ba. Yau gashi da ni da mijina ba ma cikin rayuwa mai daɗi, ba ma farin ciki kamar yadda muka saba, kuma ni ce sila. Ya Allah, ka yafe min abin da na aikata, ka dawo min da soyayyar mijina mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muke, ya Allah. Ya Allah, ba don halina ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ka fito?
Insha Allah.
Wow. Ka ga inda kai kyau sosai.
Na gode.
Shikenan, mu je na raka ka. Ina jakarka?
Assalamu alaikum. Hello? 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 Ba shi da niyyar ɗauka. Ba shi da niyyar amsa. Ba kuma murya ta yake son ji ba. Domin ku tarihi ya maimaita kansa. Yanzu ma namiji ne ya kira. Kuma da layinki. Kin ga ba magana ce ta sata ba. Magana ce ta neman biyan wata buƙata. Kuma ba a guri na ake neman buƙatar ba.
Kaga, dan Allah.
Me zan gani? Ki bar na ji da abin da yake damuna. Zan fita.
Can, mu je na raka ka.
Mm-mm.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa da ni? Wallahi ina cikin damuwa sosai. Kin san menene matsalar? Na fuskanci kamar Abdul ya fara zargina.
To ta yaya za ki rabu da damuwa? Tun da ke karan kanki ba za ki taɓa wayewa ba. Duk wani abin da za a gaya miki ba ɗaukawa za ki ba.
Kin ga anti, ni fa ba wannan ce matsala na ba. Ni yanzu babban matsala na wannan mutumin idan ya kira Abdul a waya, idan ya ɗauka idan ya ji muryarsa ne kawai sai ya kashe waya. Idan kuma Abdul ya kira sa baya ya ɗauka, ni kawai shi ne damuwata.
To in za ku kira shi da wayar ku ba zai ɗauka ba, na tabbatar da idan kika kira shi da wayata zai ɗauka yanzu kawai karɓa.
Zai ɗauka?
A'a.
Zara, wanda nake so in sanar da ke a nan shi ne, na ga komai bana buƙatar jin bayani.
Kaga.
Me zan gani? Ki daina ce min na gani da idona. Idan har ita bata tuna kunya da mutunci da kara da ne ba, to ni ma ba zan gaza ba gurin yin sukuwar sallah kan nata mutunci. Dan me? Ina neman zaman lafiya za a sake damun a gidana?
Amma ya kamata a ce ka tsaya ka fahimci ni ko.
Me zan fahimta? Me zan fahimta? Ba gurina ta zo ba. Ke ke da alaƙa da ita. Ni da matan ba ta da alaƙa da ni tuntuni. Saboda haka, ai maganin wannan matsala. Ke kuma zaki kar ki bari ni na shigo ciki ya zamto ni ne zan yi maganinta da kaina. Kowa ba zai ji daɗi ba.
Ka san me nake buƙata? Ka bani dama da zan yi magana da kai ko da sau ɗaya ne, ya kamata a ce wannan matsalar mun kawo ƙarshen ta.
Ba za ki iya ba? Ba za ki iya maganin abin da na gaya miki ba? Shikenan, bari na fito.
Kaga.
Assalamu alaikum. Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kar ka kashe wannan. Dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Bawan Allah kai fa musulmi ne. Ka tuna fa. Za ka mutu za ka tarar da Allah. Me yasa za ka ringa min haka? Sai da na canja layin waya sannan za ka karɓi waya ta ka amsa. Kuma yanzu ma ka ji murya ta kana ƙoƙarin ta katse. Ni ba waya ce damuwa ta. Ni kawai ina so na sanya aka yi wayar mata ta je hannunka. Menene alaƙar ka da ita? Dan Allah ka taimaka min. Ka bani gudunmawa. Ina cikin musibar tashin hankali da iyalina. Ni dan Allah ka bani dama na zo inda kake. Ko ka gaya min inda kake ganin zan je inda kake da kariya ni ba abin da zan maka. Ka taimaka min dan Allah. Ok, kai za ka zo? Ka tabbata? Na yarda da kai. Duk wanda ya ce Allah, ni na amince masa. In ya saba kuma wannan shi da Allah da ya karya da shi. Shikenan. Zan baka adireshin gidana, zan turo maka. In ya so ka zo a yi ta a gaban kowa. A yi ta ta ƙare. Hankali na ya kwanta. To na gode. Sai na ganka. Na gode. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Allah ka kawo ƙarshen wannan matsala a yau. Allah ka duba ni. Ba na tafi ka. Ban san ko na kusa ga irin zuwa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Zan iya shigowa?
Bismillah. Wai dama da kai nake waya?
Tabbas da ni kake yin waya. Alal haƙiƙa ka san cewar da ni da kai mun nemi auren Zara tare. Don haka abin da na zo na gaya maka, kada ka ɗora zarginka akan kowa. Duk abin da kake tunani kake ta neman ina Zara ta je, ba ko ina ta je ba illa gidana, gidana ta je. A nan ne ma ta manta wayarta. Shi ne na zo na kawo maka. Da abin da kake tunani ya faru tsakanina da Zara. Babu wani abu da ya faru. Don haka ina mai baka haƙuri dangane da keta haddinka da aka yi. Duk da wacce ta kawo ta, ta yi ƙoƙarin ta yi abin da ba daidai ba, Allah ya sani babu wani abu da ya wakana tsakanina da Zara. Don haka ina mai baka haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. Wato ainihin abin da ya faru a wannan ranar har aka samu wannan tsautsayi. Hello? Ba zai yiwu ba.
Anti. Haba anti, gurinki na zo fa ina cikin wani hali, amma na sai da ɗauki fuska kike kamar ma biki san ina cikin wani yanayi ba. To bari ki je, wutar da kika je kika hura min a gidana nake so ki je ki kashe ta, don babu wanda ya hura wannan wutan in baki ba. Kina ƙoƙarin ki kashe min aure?
Zara, to me kike so ya miki? Ni ɗin nan da kika gani fama da kaina nake. Wallahi tallahi yayanki ya sake ni. Ban san ya aka yaji wannan labarin ba. Ban san ya aka yaji halin da muke ciki ni da ke a nan ba. Kuma ki zo min da wata magana? Ki koma gida ki je ki gyara gidanki, ni ma in ji da nawa. Yanzu haka da kika gani gidanku zan je. In je in samu su mama su shawo kansa ko zai maida ni ɗakina. Saboda wallahi tallahi abin yana bala'in damuna, ina cikin wani yanayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga ina kike? Na ce daga ina kike Zara? Ko da ke ba komai. Amsar da na jima ina nema, Allah ya kama ita cikin gidana. Ina mai tabbatar miki da cewa kamar yadda kike a tsaye a nan, ba da jimawa ba wanda kika je gidansa shi ma ya zo nan. Kuma ya bani dukkanin amsoshin da nake nema daga gare ki baki bani ba. Abu mafi muhimmanci da zai tabbatar miki da haka shine ya dawo miki da wayarki a cikin gida. Na yi iyakacin ƙoƙarina A kanki nake zamanto daga cikin masu gaskiya domin gujewa samun saɓani da zai haifar da rashin yarda tsakanina da ke. Amma a ce sai a wani guri na samu amsa ba a gurin matata ba. Ya zo gidan nan ya bani labari na abin da na sani da wanda ban sani ba, da abin da ke ma kuma kin sani. Kuma na tabbata in na gaya miki za ki gasgata abin da duk ya gaya min. Kamar yadda ya ambata min cewa a wannan rana.
Gaskiya Karima, babu wata magana da zan ƙara yadda da ke ni yanzu. Haba, ki duba irin maƙudan kuɗaɗen da na kashe akan yarinyar nan Zara. Amma kawai sai ta je ta auri wani ba ni ba.
Haba Alhaji. Alhaji, kar ka manta fa. Ni da kai garin mu ɗaya. Kuma wannan auren da kake magana a kansa, aure ne fa na je kana yin sa. Wannan auren ba aure ba ne ba. Ka kwantar da hankalinka. Wannan yarinyar da kake ganin ta, yau yau ɗin nan zaka ganta a cikin gidan nan.
Tana mata aure?
A'a, ba dai ni na gaya maka ba. Zaka ganta za ta zo maka cikin gidan nan kuma zaka ce na gaya maka. Ai ba aure ba ne ba, kamar yadda na gaya maka.
Kin tabbata Karima?
A'a, ha, an wuce wajen.
Ai kuwa barki ji. Da ki tabbatar da cewar daga yau za a fara lissafa ki daga cikin attajiran mata na ƙasar nan.
Har ka sa ni na ɗan ji daɗi na yi dariya.
Gaskiya ne.
Alhaji, ka bani nan da awa 2. Za ka ganta a cikin gidan nan.
To ko in dai kika zo da ita, za ki sha mamakin irin dunkulin da zan yi miki.
Kar ka damu. Za ka ji ni.
Ina nan ina jiran ku. Na fasa fita mai inda zan.
Hello? Amarya, amarya. Lafiya lau. Na ce, amarya, dan Allah wata alfarma nake nema a wajenki. Wallahi wani biki ne ya taso a familin mu. Shi ne na ce, kin ga ba zai yiwu a ce na tafi ni kaɗai ba. Kin san yanzu na je ni kaɗai za a ce a'a ina Zara. Shi na ce to bari in miki magana dan Allah ko za ki zo mu tafi tare da ke. Eh, ki haƙuri dan Allah ki tambi izini a wajen mai gidanki. Ki ce mishi yayanki ne ya ce ki zo ki raka ni. Dan idan kika ce mishi ni ne ba yadda zai yi ba. Amma kina ce mishi yayanki zai bar ki ki taho. Eh. A'a, ba zai wuce awa 2 ba. Ina zuwa insha Allah muka je muka gama abin da za mu yi. Sai raka ki ki tafi gida. Ok, to shi kenan. Godiya nake sai na ganki amarya. Ok. Yaro yaro. To in kin san wata wallahi ba ki san wata.
Wai wannan wani irin gidan biki ne har yanzu babu wanda ya shigo ba kowa?
Matsala ta da ke azarbaɓi. Dan Allah ki saki jikinki ki zauna mu zauna mu huta. Daga nan ne za mu tashi mu je wajen biki. So nake ki ɗan sha iska, ki sha AC. AC na dukan AC, dan Allah sha AC an jima ma tafi.
To shi kenan.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kika kawo ni? Anti, da aure na zaki ɗauko ni ki gano mu.
Haba Karima, ya zaki min haka?
Wallahi Alhaji, wannan yarinyar da kake ganin ta ba gidajiya ce.
A'a, laifinki ne. Ki sani cewar fa ni fa ba da mummunan manufa fa nake son Zara ba. Da kyakkyawan manufa nake son ta. So nake fa na aure ta. Amma kuma gashi kin ce min aurenta babu, kuma yanzu gashi nan da bakinta take fara cewar tana da aure. Kinga, Allah ya sauri ki ɗauki mayafinta. Kada ta fitar min waje mutane a ganta ba mayafi, mutunci na ya zube.
Wannan Karima ɗin tsinannen san kuɗinta duk shi ya jawo irin wannan. Zaman kawai saboda kina son kuɗi ki nemi ki jefa na a haka. Wannan ai wayar ta ce. Wayar Zara ce wannan.
Tabbas an jarabe ni da wata jaraba mafi girma a cikin jaraba da na fuskanta a rayuwata. Kuma a sanadinki, a sanadin ƙaunar da nake miki. Kullum ƙoƙari na ga cewa na faranta miki. Na yi ƙoƙari na ga kin kiyaye dokokin Allah domin ki sadu da Allah lafiya. Amma jibi yanda al'amarin ya kasance. To amma na gode Allah da sakamakon ya zo a haka. A ƙarshe abin da nake so in sanar da ke, sakamakon waswasi da zuciyata da zarge-zarge da suka kai kawo a cikin raina a dalilinki, wannan ya sabbaba dole a yau Zara na sake ki saki ɗaya.
Ka sake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah, ka yi haƙuri. Ba zan iya rayuwa da kowa a cikin duniyar nan ba in dai har ba kai ba ne.
Ba ni da yadda zan yi idan ban yi haka ba. Wannan shi ne kaɗai zai samar da nutsuwa a tattare da ni.
Ka yi haƙuri don Allah.
Kuma shi zai kankare dukkanin zargin da nake miki a baya. Ba yanda zan yi. Na yi da ke ko sau ɗaya ki gaya mun gaskiya. Kin kasa gaya mun. Sai da haka ta faru. Amma ki yi haƙuri, ba a san raina ba.
Wallahi ba zan iya rayuwa da wani a cikin duniyar nan ba in dai ba kai ba ne Abdul, ka taimaka ka dawo da ni.
Na kuma dawo da ke yanzu. Ba za ki je ko ina ba. Ni ma ba zan iya rayuwa da wata macen baki ba. Ba zan iya zama a nan gidan ba tare da ke.
Allah, Allah na gode maka ya Allah Ubangiji ka ƙara tsare mu. Allah, Allah na gode maka. Ya Allah ka ƙara tsare mu da ni da mijina, duk wani hanya da zai yi ƙoƙarin raba mu ya Allah ka kawar mana da ita.
Fata na hakan ya zama darasi da izina a gare ki, dan Allah ki kiyaye. Kin ga yanzu igiyoyinki sun dawo guda biyu. Ba a san raina ba. Ki yi ƙoƙari ki lallaɓa mana igiyoyin nan dan Allah mu zauna lafiya. Ba na son wani dalili da zai sanya ɗaya ta sake girgidi dan Allah. Ki kiyaye haka Zara.
Insha Allah.
Ina son ki, ba na son matsala ta faru da ki. Kar ki kuka, kar ki kuka.